Ba shakka Najeriya na hasarar biliyoyin nairori a duk shekara sakamakon cinikin busasshiyar fatar jaki ba bisa ƙa'ida ba. Sana'ar fataucin jaki ba bisa ƙa'ida ba yana da matuƙar tasiri ga bambancin halittu da daidaiton muhalli, kuma yana jefa jinsin jakuna cikin haɗari a ƙasar nan. Domin kuwa jakunan da ake yankawa a kullum ana fitar da su ne zuwa ƙasashen waje. Kuma wannan shi ne dalilin da ya sa gwamnatin tarayya ta sanya shi a cikin jerin haramtattun kayayyakin da ake fitarwa. A lokuta daban-daban an kama manyan motoci da kwantenoni cike da busasshiyar fatar jaki na biliyoyin kuɗi a jihar Kebbi a lokacin da suke ƙoƙarin barin ƙasar nan. Waɗannan wasu ƙarin fatun jakuna ne da aka ƙwace guda 180 da jami'an Hukumar Kula da Ayyukan Noma ta Najeriya za su lalata a birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi.
Mota ta zo, sai an bincika an duba. Duk wanda aka ga alaman yana ɗauke da irin wannan abun, za a yi a buɗe shi da kyau a bincika. In har akwai, to za a kama shi, da shi da kayan duka gaba ɗaya za.
Ƙoƙarin da muke yi shi ne yin magana da ire-irenku, wato 'yan jarida, domin su faɗakar da mutane cewa wannan sana'ar gwamnati ta hana ta kwata-kwata. Ana lalata su ne saboda kada a fitar da su a kan iyakokin ƙasar nan. Idan dai za a iya tunawa, ba da daɗewa ba ne aka kama wata kwantena mai tsawon ƙafa 40 ɗauke da busasshiyar fatar jaki da ta kai ton 13.6, wanda kuɗaɗenta ya kai naira biliyan 3.6 a jihar Imo. Masu ruwa da tsaki na da yaƙinin cewa idan ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba, ba da jimawa ba za a rasa jakuna a ƙasar nan. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.